Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasancewa tare da masu bibiyan mu da sauraron mu, muna muku fatan alheri. Kamar yadda za ku ji cikin labarin da muke ɗauke da shi, ƙasar Benin ta ba da izinin fitar da man Nijar zuwa ƙasashen waje. Amma jigilar da ta ba da a fara loda jirgi na farko, amma na wucin gadi, ba cimma matsaya ba dangance da wannan jigilar mai da za a yi zuwa ƙasashen waje. Lalle ma'aikata wanda za su fara wannan aiki sun gana, mambobi sun gana da gwamnatin ƙasar Benin Patrice Talon. Gobe ne Juma'a za a gana da hukumomin sojin jamhuriyar Nijar domin a ga inda za a cimma matsaya dangance da wannan lamari. Akwai daga cikin 'yan Nijar wanda sun ka faɗi albarkacin bakinsu, suka yi tsokaci dangance da wannan lamari. Idan farko ne ka ziyarci wannan tasha ta mai albarka Media TV, ka danna mana subscribing, kai like, kai share. Mun gode da da kuke mana a kowane lokaci.
Wannan allon kuma ana batun Benin ta ba da ordre na autorisation ponctuelle et provisoire, na ba ha définitif na ba ga batun da an tun da bato ya zaka dai shuna sun zo sun ce ai chargé, amma magana bata kare ba kuwa, sai provisoire. Kuma ita délégation ana jiran ta dai Niamey. Kuma ba da haka dai douane, la douane nigérienne an ce ta rubuta ma douane togolaise, béninoise, excusez-moi, ta rubuta douane béninoise za su zo wurin ai chargement. Donc ko ana nan dai, ana nan na za a ce ana fata ita kuma yanzu ko da ke an ce akwai kuma za a yi réunion tsakanin Benin, Niger da China. Don ko Allah sa alheri, za a haɗu a bata. Shine ake dama kullum muna haɗi ko mu san ko muna ci a shiri shine hi. A shiri yana da kyau. Allah taimaka. Muna gaira kowa da kowa. Karim daga Najeriya Messi. Si da abubuwan baka labari wani mutane ka haɗi suna can mana, suna ka Somaïr Français na suna nan mana wacce sun te soja suka ta yi. Muni nan ga muna magana bisa ga entreprise na masu zakkuwa, masu hannu da shuni su zuba, da su ake magana. Yanzu tsakanin ambassador da an kori ambassador ta da riƙe ta ban wannan politique ne, politique ne shine nake maka. Amma wanda muka san an kora gaba ɗaya su ne kuma ya s'appelle soja aka ce ba a so. Amma wannan politique ne, za a gyara, za su dawo, za a gyara insha Allah. Wannan politique ne za a gyara. Amma mu les entreprises masu hannu da shi su muke magana. Wai suna nan insha Allah. Da ai na baka exemple na Orano, c'est une entreprise française et l'État même français a le plus grand capital ciki. Kuma tana nan tana gina uranium Arlit. Ta zan baka example, akwai su da yawa society ne ga suna kisa su na American ko na horon shi wanda annan suna aiki. Shine kamata a gani.
Yi dabara, rashin dabara da ya ita ce wannan. Sannan kuma tunda aka zo batun nan na NEPA, batu ne wanda yake da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Idan muka koma muka duba tarihi a shekara ta 1998, lokacin da sojoji suka ba farar hula gwamnati, nawa kuɗaɗe, triliyan nawa, bari in alkalmaki da in kuɗi sun muke nauyi aka kike ci malala gashin tinkiya. Waɗannan kuɗaɗen nawa ne malala gashin tinkiya da aka zuba? Dubi irin abin da ya faru lokacin Obasanjo da Bola Ige. Dubi irin kuɗaɗen da aka dinga bincike ana cewa an gano kaza, an gano kaza. Wasu daga cikin makaraban gwamnati suka riƙa rufe gaskiya, har ma da ɗaya daga cikin ministocin wanda yake kula da ɓangaren makamashi, aka riƙa rufar 'yan Najeriya akan gaskiyar lamarin, musamman abin da ya faru a Mambila. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda yake an yi propaganda, an yi misinformation, a baka labarin da ba shi ba, an saka ka a cikin duhu, an yi disinformation ɗinka, a ƙi ma baka labarin ma, ka gwammace in ba shi ɗin ba ne ba, to a baka wanda ba shi ɗin ba ne ba, shi ma baka same shi ba. To ne abin da nake gani a yanzu, gwamnati abin da ya kamata ta yi, ba sai asusun duniya ya ce mana mu gyara abubuwan mu ba. Ko a program ɗin jiya mun yi magana matsalolin da muke fuskanta yanzu. Duk abin da ya kawo mana matsala batun maganar man fetur ne. Kuma na faɗa a jiya na ce da yanzu Bola Tinubu zai yi shela ya ce, "Ya ku 'yan Najeriya, Me kuke so gwamnati na ta yi muku guda ɗaya tak wanda da shi zan riƙe zama hujja a shekarun da zan yi ina mulkar ku, wanda za ku iya tunawa da ni? Na tabbata Dije, a mutum 999, ɗayan ma abin da ya sa na fitar da shi zakka ba laifi ba ne, gaskiya ce. Na yi imani za su ce a gyara mana matsalan mai, mu daina shan wahala akan mai, mu daina shan mai mai tsada, saboda shi mai yana da wani abu, duk lokacin da aka taɓa oil, ɓangaren mai, to an taɓa komai. Tashin goron zabi da kayayyaki suke ya ma wuce goron zabi, kamar yadda kumbo Apollo 11 ya tafi duniyar wata, haka yanzu kayayyakin masarufi a Najeriya suke tashi. To da an ce an sauko da mai, to gaskiyar magana duk wani abu da ake fakewa da shi, da ai dala ake ce mana dala ta yi tsada, duk wani mai kaya a kasuwa. Jiya ma na ji a rediyo wani mai magana da yawun wasu daga cikin 'yan kasuwa yana cewa wai lokacin da dala ta yi ƙasa ƙasa wai an fi sai da shinkafa 50,000 ne. Kuma tun da na yi bincike na ban ji inda shinkafa ta dawo 50,000 ba, ko da yar gida ne a sakamakon saukar dala. Ni dai ban ci ba, ban ce ba gaskiya ba ne, amma ni ba inda na ji wannan. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, DJ, ɓangaren makamashi, ba ma maganar wai consumers ba, ordinary consumers wanda zaka kunna a gidanka ka kalli talabijin, ka kalli waye, kai sa cajin waya, ba ma a wannan ake duba. Wajen inganta economic sector, ɓangaren tattalin arzikin ƙasa ba zai taɓa ingantuwa ba a duk inda yake a faɗin duniya idan makamashi yana cikin tasko. Ƙasar duk da take so ta ci gaba ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, wadda mu muke da kwaɗayin kwalama kira foreign investors wanda za su shigo su saka jari. Kana so Japan ta shigo, attajiran Japan su shigo, attajiran Canada su shigo, na Faransa su shigo, na Burtaniya su shigo, na America su shigo, na Italy su shigo, na China su shigo. Duk waɗannan su ne G7 ɗin da ake faɗa. Ta ina bature da kai kake kallon shi daga kusa a gajeren haske yana kallon ka daga duniyar wata za ka yi masa wayo? In za su zo su saka jari, suna da dabarun yaƙi iri-iri. Na farko za su yi feasibility study, su yi bincike na ƙwaƙwam na ganin menene yake a ƙasa domin dukiyarsu. Sai sun duba tsaro, abubuwa da yawa ire-iren irin wannan. Kai ƙasa ma idan tana da al'umma, waɗansu daga cikin 'yan tsiraru da suke da dama a madafin iko da suke amfani da damarsu domin yashe baitul malin al'umma. A ɗaya daga cikin ƙa'idojin masu kallon saka jari, sai sun dubi cewa corruption ya yi katutu a inda ake so mu zo mu saka jari, kada mu zo mu saka dukiyar mu, dukiyar mu ta koma hannun waɗansu 'yan tsirarin mutane. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake idan aka riga aka duba, abin da yasa na ce ƙwallon tana ragar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, waɗancan matakai da na yaba masa akai shine ya amfani da executive power ɗinsa, ikonsa na zartarwa, ya ɗauki wannan mataki. Hakan kuma yanzu shi yake da wannan leverage, wannan damar da zai yi amfani da ikonsa na zartarwa ya ce wannan ƙarin ko babu shi ko kuma ba yanzu ba za a yi shi ba, sai abubuwa sun inganta. Yanzu yadda 'yan Najeriya suke fama, ki tambayi duk masu sana'ar hannu, kama ga tela, kama ga mai walda, kama ga duk wani wanda yake da aikin da yake da alaka da amfani da wutar lantarki kuma yana sayan diesel ko fetur. In ka tambaye shi ka gan shi ya ɗauko mai a galan yana buɗe haƙora, wallahi ba fara yake ba, yaƙi yake. Tambaye shi cewa da gwamnati ta gyara maka ɓangaren wuta sa'a 24 ba ƙaƙƙauta, wuta bata taɓa yankewa ba, a ɗan ƙara maka kuɗin wutar, wanne ka zaɓa? Idan ya auna a silisi na hisabin a ina ne ya fi sauƙi, ba na jin babu wanda zai ce kar a yi haka. Don haka magana power sector, magana ɓangaren wutar lantarki, babu wani abu da za a yi na yunƙurin gyara tattalin arzikin ƙasa da buƙatar za ta kai ga cimma gaci matuƙar ba a yi gyaran ba. Sannan kuma su asusun duniya da sauransu, kullum abin da suke gaya mana da su da Bankin Duniya da su Paris Club da su London Club, Najeriya ko waɗansu ƙasashe a cikin Afirka, ga wata guguwa nan ta yunwa da za ku faɗa, ga wata guguwa nan ta bankruptcy, ta fatara da kare arziki da zai same ku. Nakan yi magana na ce mutum ne ya ce ga rami a gabanka, wane tafi sannu, idan ka faɗa gaba kaza a ciki zaka nitse, mai ceto ka ba zai ganka ba, shi ya gina maka rama, rabu da shi, mai yaudari ne.
To irin waɗannan tsare-tsaren, me yasa mu a nan a Najeriya misali ba a samar da abubuwan da za su zamto sun haffafa wa ƙari ko kuma wata wahala ko wuya da ake ganin za a shiga?
al'umma
Misali, an cire tallafin mai, a ce kafin a cire din an samar da wasu abubuwa wanda a zahiri ko da 'yan ƙasa za su cimo Ba su faɗa a kan guyayensu ba su daje kauri.
Abin da yake faruwa, kullum jaki ake bari